Sufetin 'yan sanda ya umarci waɗanda za shiga cikin zanga-zanga da su gabatar cikakkun bayanansu ga jami'an 'yan sanda. Tsaffin shugabannin ƙananan hukumomin jihar Rivers sun yi barazanar komawa ofisoshinsu ta ƙarfi da yaji. 'Yan wasan ƙwallon tennis 'yan asalin Najeriya Aruna Quadri da Olajide za su fara ɓarje guminsu a yau a ci gaba da wasannin gasar Olympics a bana. A ƙetare, Netanyahu ya ce Isra'ila za ta halarci zaman sulhu tsakaninta da 'yan ƙungiyar Hamas da za a yi a birnin Rome. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Asabar 21 ga watan Muharram 1446 bayan hijira. Tafiyan halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina. Daidai ke da 27 ga watan Yuli na shekara 2024 miladiya. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa da zan karanta muku labaran a yanzu. Yanzu hakan dai 'yan sanda ta ƙasa na neman samun cikakkun bayanai kan waɗanda za su shiga cikin zanga-zanga ta faɗin ƙasa da za a fara daga ranar 1 ga watan Agusta mai zuwa. Sufetan da 'yan sanda ta ƙasa Kayode Egbetokun ya wani taron manema labarin da ta kirawo a jiya ya buƙaci dukkanin ƙungiyoyin da za su shiga cikin zanga-zangar da su miƙa bayanansu ga kwamishinan 'yan sanda na jihohinsu da suke. A cewar sa, domin tabbatar da an yi zanga-zangar cikin lumana, ana buƙatar waɗanda za su yi ta su gabatar da bayanansu wanda ya haɗa da sunaye, sannan da wurare da kuma tsawon lokacin da za su ɗauka suna yin wannan zanga-zanga da ma jagororinta. Ta wani yunƙuri na inganta sha'anin tsaro a wasu muhimman yankuna na jihar Kaduna, gwamnan jihar Sanata Uba Sani ya gana da wakilan hukumomin tsaro tare da sarakunan gargajiya na jihar. Makasudin shi ganawar shine faɗakar da al'ummar jihar Kaduna haɗarin da ke tare da shiga zanga-zanga da za a soma a faɗin ƙasar daga ranar 1 ga watan Agusta mai zuwa. Gwamna Uba Sani da jagoranci taron a gidan gwamnatin jihar ya alƙawarin gwamnatin jihar ba za ta lamunci dokar da zanga-zanga da za a shirya domin tada husuma a jihar ta Kaduna ba. To a can Sokoto birnin Shehu kuwa, gwamnatin jihar ce ta yanke shawarar ƙin shiga cikin jerin wuraren da za a yi zanga-zangar nuna damuwa da halin tsadar rayuwa da taɓarɓarewar shugabanci da ake ciki a Najeriya. An cimma wannan matsaya ne yayin wani taron masu ruwa da tsaki da aka shirya, wanda shugabannin ƙungiyoyin ƙwadago da na ɗalibai da wakilan jam'iyyu da sauran ƙungiyoyin addini suka halarta. Gwamnan jihar Ahmad Aliyu ya ce mahalarta taron sun amince baki ɗayansu da cewar jihar ba za ta shiga cikin masu yin zanga-zangar ba. To da muka dawo nan gida Kanon Dabo kuwa, jami'an tsaro a jami'ar Bayero da ke nan Kano sun cafke wasu mutane biyu da suke bayyana kansu a matsayin malaman makarantar na bogi, inda suke sayar da littattafai ga sabbin ɗalibai 'yan aji ɗaya da ke cikin jami'ar. Mutanen sun haɗa da David Elobe daga jihar Edo, sai Chike A. Eke daga jihar Delta, wanda aka kama su sun shiga ɗakin ɗaukar darasi na tsangayar koyar da injiniyanci da ke cikin jami'ar Bayero, ta da bayyana kansa a matsayin malaman makarantar ga sabbin ɗaliban ajin farko na sashen. Daga nan ne kuma suka gabatar masu da wasu sabbin littattafan karatu guda huɗu, ta da ya masu barazanar cewar dole saya, kasancewar yana ɗaya daga cikin abin da za su yi masu maki da shi a jarabawarsu ta gwaji, ko kuma su faɗi darasin da za su koya masu. A wata sanarwa da sakataren da labarai na jami'ar Bala Abdullahi fitar, ya ce an ƙara tsaurara matakan sa ido a jami'ar domin daƙile afkuwar hakan a nan gaba. To a can jihar Rivers kuwa, tsoffin shugabannin ƙananan hukumomin jihar sun zargi gwamnan jihar Sim Fubara da marawa karya doka baya a jihar. Sun zarge shi da ci gaba da goyon bayan haramtattun shugabannin riko na ƙananan hukumomin jihar, duk da hukuncin da kotun koli ta yanke. Yayin wani taron manema labarai da suka shirya a birnin Fatakwal, tsofaffin shugabannin ƙananan hukumomin sun buƙaci sufetin 'yan sanda na ƙasa da ya gaggauta sawa a kama shugabannin riko na ƙananan hukumomin jihar. Sun yi barazanar shirya wa gwamnan tattaki na musamman tare da kutsa kai zuwa majalisun ƙananan hukumomin jihar domin komawa kan kujerunsu muddin ba canza tsarin da ake kai ba. To shekaru 5 kenan tun bayan da wani mamakon ruwan sama ya lalata wani asibiti wanda shine kaɗai al'ummar garin Kwasauri na ƙaramar hukumar Ɗanbatta nan Kano ke amfani da shi, sai dai har zuwa wannan lokaci asibitin na lalacen sa. Wannan lamari ta sa malamin asibitin ya koma duba marasa lafiya a wasu ajujuwa na wata makarantar firamare da ke kusa da wurin, ko kuma ya riƙa duba marasa lafiyar ƙarƙashin bishiyoyi lokacin da ake ɗaukar darasi a wannan makaranta.
Wannan shine jigon rahoton mu na wannan mako, yayin da wakilin mu Nura Haruna Mudi ya duba kan koken mutanen garin Kwasauri da ke yin tafiya ta tsawon kilomita sama da 20 zuwa cikin garin Ɗanbatta kafin samun ingantaccen asibiti don duba lafiyarsu. Ga ci gaban rahoton nasu daga bakin Khadija Abdullahi Yahaya. Madalla, barka dawa daga sashen tala labaran barka da su ba ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, faɗa ra'ayinka. Za mu tsallaka ƙetare, inda a wani mataki na kawo ƙarshen yaƙin da ke tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas da Falasɗinawa, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce zai tura tawaga ta musamman zuwa birnin Rum na Italiya domin tattaunawa sulhu. Ya bai da haka ne an gana wasu da mataimakiyar shugabar ƙasar Amurka Kamala Harris a ranar Juma'a, gabanin gana wasu da Donald Trump a jihar Florida. 'Yar takarar shugabancin Amurka jam'iyyar Democrat Kamala Harris ta buƙaci ɓangaren biyu da zauna kan teburin sulhu. Ya ta ce ba za ta ja bakinta ta yi shiru ba kan mummunan ibtila'in da ya samu fararen hula a zirin Gaza. To sai dai bayan gana wasu da Prime Minister na Isra'ila da Donald Trump, ya ce zai tura jakadun ƙasar zuwa birnin Rome na Italiya domin fara tattaunawa watakila daga nan na daga makon gobe. Bankin Najeriya ya ce ya sayar da dala miliyan 148 ga bankuna 29 cikin kwanaki biyu kacal, wanda ya kama daga 22 zuwa 23 ga watan Yulin da muke ciki. Bankin ya bayyana haka ya cikin wata sanarwa da wallafa a shafinsa na intanet a jiya. A cewar bankin, an sayar masu da dalar ne kan naira 1470 akan kowace dala ɗaya. 'Yan wasan ƙwallon tennis 'yan asalin Najeriya Kadiri Aruna da Omotayo Olajide za su kasance cikin 'yan wasan da za su fafata yawa ɓangaren wasannin tennis na maza karo na 64 da za a filin wasa na South Paris Arena da ke ƙasar Faransa. Olajide zai kasance cikin jerin 'yan wasa hudun farko daga Najeriya da za su kara dan wasan ƙwallon tennis na ƙasar Iran Nashad da ƙarfe 7 na yammacin yau. Kazalika shi ma dan wasa Aruna Ƙadiri zai kara da ɗan wasan ƙasar Romania Edward a yau ɗin nan ta Asabar kenan. A rana mai kamar ta amma shekara 2014 wani bam ya tashi a majami'ar St. Charles ta mabiya ɗariƙar Katolika da ke nan Kano. Bam ɗin ya sanadin mutuwar mutane biyar tare da jikata wasu guda takwas. Daga ƙarshe a rana mai kamar ta amma shekara 2009 wasu 'yan ƙungiyar Taliban ɗauke da muggan makamai suka afka garin Gamboru Ngala da ke jihar Borno, inda suka cinna ofisoshin 'yan sanda da majami'u ta da wani ofishin kwastam mota. Masu aro ga baki ɗaya labaran barka da asuba kenan, sai kafin da sallama ga bitar kanunsu. An ji cewar sufetan 'yan sanda ya umarci waɗanda za su shiga cikin zanga-zanga su gabatar cikakkun bayanansu ga jami'an 'yan sanda. Tsaffin shugabannin ƙana hukumin jihar Rivers sun yi barazanar komawa ofisoshinsu ta ƙarfi da yaji. 'Yan wasan ƙwallon tennis 'yan asalin Najeriya Aruna Kadir da Olajide za su fara ɓarje guminsu a yau a ci gaba da wasannin gasar Olympics ta bana. A ƙetare, Netanyahu ya ce Isra'ila za ta ci zaman sulhu tsakaninta da 'yan ƙungiyar Hamas da za a yi a birnin Rome. Tokarin maganar ma yau na cewa kukan yaro baya hana a yi masa kaciya. Kukan yaro baya hana a yi masa kaciya, karin maganar kenan a wannan rana. A madadin sashin labarai da al'amuran da kullum na Arewa Rediyo, Sandra Ƙaurace ta tace labaran, Kamaluddin ne sarrafa na'ura. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa, barka da safiya.